صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها.
Wannan sura, suratul Shamsi, makiya ce, tana da ayoyi guda 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah na cewa wa shamsi wa duhaha. Allah na rantsuwa da rana, wa duhaha, da ainihin haskenta lokacin hantsinta kenan, lokacin walha. Wal qamari, Allah na rantsuwa da wata, iza talaha, idan ya biyo ta. Wannan hari idza jallaha, Allah na rantsuwa da ainihin yini, idza jallaha, idan ya ɗaukaku. Wal laili idza yaghshaha, Allah na rantsuwa da ainihin dare, idza yaghshaha, idan ya duffanta, wato ya rufe. Was sama'i, Allah na rantsuwa da sama, wa ma banaha, da wanda ya gina ta. Wal ardi wa ma tahaha, Allah na rantsuwa da ƙasa da wanda ya shimfiɗa ta.
ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Wa nafsin, Allah na rantsuwa da ainihin nufusun nasi, wa ma sawaha, da ainihin wanda ya daidaita ta da ikonsa. Fa alhamaha, ya jefa mata fujuraha, fajircinta, wa taqawaha, da taqawarta. Qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake ta ya rabauta. Wa qad khaba man dassaha, wanda ya cakuɗe ta da saƙo ya yi hasara. Kazzabat samudu, samudawa sun ƙaryata manzanta, bi ɗagwaha, da shishiginta. Idin ba'asa ashqaha, wato marashin arzikinta ya yi gaggawa, to ya tashi kenan. Shine aka ce sunansa Qudaru bin Salif, shine wanda ya kashe taguwar Annabi Salihu. Faƙala lahum rasulullahi, Annabi Salihu ya ce da su, naqatallahi, wannan taguwar Allah ce, ku batta, wasu ƙuyaha, ta sha ruwanta, yau ta sha, gobe ta sha. Fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi cikin faɗinsa wancananka. Fa aqaruha, suka soke ta. Fadamdama alaihim rabbuhum. Kai ko ba a fassara ma fadamdama ba, ka san ba kyau. Allah ya saukar musu da wata irin azaba wacce take kai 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 kawo, wannan na tafiya, wannan na dawowa. Bizambihim, da sababin zunubansu. Fasawaha, ya daidaita ta. Fala ya khafu uqbaha, Ubangiji baya jin tsoron uqubarta. Wani ya biyo baya ya ce dan me kai, Ubangiji baya tsoron haka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى.
Suratul Laili, wannan sura makiya ce ita ma, tana da ita kuma ayoyi 21. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal laili, Allah na rantsuwa da dare, idza yaghsha, yayin da ya dufanta. Kullu ma baina sama'i wal ardi, dukkan abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Wan nahari idza tajalla, Allah na rantsuwa da rana idan ta yayi. Wa ma khalaqa dhakara wal unsa, Allah na rantsuwa da wanda ya halicci namiji da mace. Inna sa'ayakum, haƙiƙa ayyukanku, lashatta, mabambanta ne. Annasu mukhtalifa a amaluhum, mutane sun yi saɓani akan ayyukansu. Akwai mai aiki don aljanna a wajen wato biyayyarsa, akwai kuma aiki wanda yake aiki don wuta da kuma ma'asiyarsa, saɓansa. Fa amma kaga man a'ata, wanda ya ba da haƙƙin Allah, duk inda Allah ya ce a yi kaza ya yi, wattaqa, ya tsoraci Allah, abin da Allah ya ce a bari ya bari, wasaddaqa bil husna, ya gazgata da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah.
فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى.
Fasani yassiruhu lil yusra, da sannu za mu sauwaƙe masa ga sauƙi, shine yayi aiki wanda zai samu aljanna, sai a sauwaƙe masa wannan hanya. Wa amma man bakhila, wanda yayi ruwa, wastagna, ya wadatu da ainihin ladan Ubangiji, wa kazzaba bil husna, ya ƙaryata da la ilaha illallah, fasanuyassiruhu, to da sannu za mu hana shi, za mu sauwaƙe masa lil usra, hanyar da zai wahala. Wa ma yughni anhu maluhu, ba komai ba ne yake sanya shi haka illa yana ganin yana da dukiya. To iza taradda, yayin da ya gangaro zai shiga wutar jahannama, ya faɗi dukiyar, yana ganin ya wadata gabarin dukiyarsa, gabarin dukiya.
إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى.
Inna alaina, lallai lalhuda, shiriya, inna alaina, tana kanmu, wato mu bayyana hanyar shiriya na wajenmu. Wa inna lana lal akhirata wal ula, da lahira da duniya mata mu ce. Fa anzartukum, ana gargada ku ne da naran, da wuta, talazza, wacce take ruruwa. La yaslaha.
لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Allazi
لا يصلاها.
La yaslaha, ba mai shigarta ita wuta, illa al-ashqa, sai wato face wato waɗanda suka tsiyata. Allazi kazzaba wa tawalla, waɗanda suka ƙaryata kuma suka juya baya ga barin imani, kamar Abu Jahalin bin Hisham. Wa sayjannabuha, da sannu za mu nisanta, al-atqa.
Shine wanda yayi taqawa kamar sai na Abubakar. Su duk za mu nisanta su da shauran muminai gabarin ainihin wuta. Allah ya sa muna ciki. Allazi yu'ti malahu yatazakka, shine wanda yu'ti malahu yatazakka, wato muka bashi dukiya yatazakka dan ya tsarkake. An gane? Wa ma li ahadin indahu min ni'matin, babu wani ɗaya a gurinsa min ni'matin, wato daga ni'ima, tujza da zai yi sakamako da shi, illa ibtigha'a, face ibtiga'a wajhi rabbihil a'la, yana fuskantar ubangijinsa wanda mafi ɗaukaka. Wala sawfa yarda, da sannu yarda zai yarda, yarda bima yu'tahu, da abin da aka bashi na daga lada a cikin aljanna.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Suratul Duha, wannan sura ce a Makiya aka saukar da ita, tana da aya 10. To daga nan an karɓo, an fitar daga da hadisi daga Hakim, ya inganta wannan hadisi. Akwai Ibn Mardu da Baihaqi, duk sun rawaito wannan hadisi cewa sami'tu Ikrama bin Sulaiman yaqulu qara'atu ala Isma'il falamma balagta wadduha qala, yayin da na kai wato zuwa wadduha, qala sai nace kabbara inda khatimati kulli suratin, ƙarshen kowace sura daga kan wannan an zo hatta tahtatimu, har sai an cika ne Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Shine za ku ga mafi yawanci idan an zo ko musaffa ko wani abu da an zo irin waɗannan surori, sai ga daga nan kuma ana kabarbari. Wadduha, Allah na rantsuwa da lokacin walha, wallaili idza saja, Allah na rantsuwa da dare yayin da ya rufa, ya wato ya rufe ko kuma ya dufanta. An ce wahayi ya jinkirta ga manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
har kwana 15. Wa fi riwayatin shahar, a cikin wata ruwayar kuma aka ce kwana 30, a cikin wata ruwayar kuma aka ce kwana 40. Fasarar kuffar, kafirai sai suka zamo yashmituna bihi, suna ainihin faɗin abin da bai dace ba da shi. Yaquluna Muhammad hadha shaytanihi tarakahu, wai shaiɗaninsa ya bar shi, wai manzon Allah ne shaiɗanin da yake wa manzon Allah kaza, to wai ya bar shi. Qalahu rabbahu wa tarakahu, ya ƙyale shi kuma ya bar shi. Hatta atatuhu Ummu Jamil, har sai da Ummu Jamil ta zo masa, taqulu, tana ce masa, ma ra'a shaydanika, kwana biyu fa ban ji ka kana wannan abun ba, ban ga shaiɗanin naka ba, illa wa qad tarakaka, face ya bakka, wa qilaka al'ana, kuma ya ƙyale ka yanzu. Farubbama ya zahabu nabi sallallahu alaihi wasallam yas'adu ala jabalin tawilin likai yulqi nafsahu ala al-ardi liyamuta wa yastarih min shamatati al-a'da sallallahu alaihi wasallam. Sai da ta kai manzo Allah yana ji ina ma ko zai hau wani dutse Ya sulmiyo saboda waɗannan dariya da ake masa. To saboda haka sai wannan sura ta sauka. Allah ya ce wadduha, na rantse da lokacin walha, shine farkon rana. Wallaili idza saja, na rantse da dare baki ɗaya. Ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai yi ban kwana da kai ba. Na rantse da girmana da buwayata, in ji Allah, ya ce ƙarya ta yi mun, wallahi ban yi ban kwana da kai ba. Wa ma ƙala, kuma ban ƙyale ka ba, ban fa yi fushi da kai ba. Allah ne fa yake faɗa. Ma wadda aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka, ya Rasulullahi, tanadin da nema a lahira khairul laka min al ula, a duniya ba abin da na baka ma. Duk wannan abin da ake ta faɗa akan sha'anin manzon Allah ba komai ba ne akan abin da Allah ya yi masa a lahira. Wala sawfa yutika, wallahi sai da Allah yake rantsuwa, ya ce na rantse da girma na da buwayata, yu'tika, zan ta baka, hatta tarda, wala sawfa yutika, da sannu wallahi zan ta baka, Ubangijinka zai ta baka, fa tarda, har sai ka ce ya isa. To lokacin maza Allah sai ya farin ciki, ya ce to wallahi ba zan ce na yadda ba sai na ga ba musulmi a wuta. Alam yajidika, Ubangiji ya ce shin ba mu same ka ba ne yatiman, maraya, fa'awa, muka taro ka? Wa wajadaka dallan, ai mun same ka kana ta nema mafita, kana ta nema. Shine amma anta alaihi al'ana min shari'a, kuma sai muka baka shari'a, fahadaka, muka shiryatar da kai zuwa ga shari'ar. Wa wajadaka ailan, muka same ka mabukaci zuwa ga Ubangiji, fa agana, sai Ubangiji ya wadata ka. Fa ammal yatima fala taqhar, amma kaga maraya, fala taqhar, kar ka ainihin rinjaye shi. Wa amma sa'ila, amma mai roƙo, fala tanhar, kar ku yi masa tsawa. Wa amma bi ni'mati rabbika, amma da ni'imar Ubangijinka, alayka bin nubuwa wa ghairaha, da irin ni'imar da Ubangiji ya mata annabta da watanta, fa tahaddath, ka ba da labari akan ta. Hadisin manzo Allah yana nunawa irin duk abin da Allah ya yi ma na ni'ima, to ka nuna Allah ya yi ma dan ka gode masa wannan ni'imar da Allah ya yi ma. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan sura, suratul sharhi, makiya ce, tana da ayoyi 8. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah, shin ba mu buɗe ma ƙirjinka ba ne, ba mu yalwata ma ƙirjinka ba ya Rasulallah? Ai mun buɗa ma ƙirjin, ai mun yalwata ma. Bin nubuwa, da annabta. Wa wada'ana anka wizraka, muka ɗaukake ma wato duk nauyin da yake tattare da kai, muka ɗauke shi ga barinka. Allazi anqadha zaharak, wanda ya nauyaya bayanka. Wa rafa'ana laka zikraka, muka ɗaga ambatanka. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, haƙiƙa a tare da tsanani yusran akwai sauƙi. Inna ma'al usri yusran, haƙiƙa a tare da tsanani akwai sauƙi. To suka ce duk inda aka samu ma'arifa ta al guda biyu, gaba aka samu nakira guda biyu, to ana nufin usran ɗin wato guda ɗaya ne, amma yusran ɗin sai ya zama guda biyu. Da aka ce inna ma'al usri yusran, wai duk inda tsanani yake to sauƙi na nan tafi, bayan sauƙi wani sauƙin ne zai sake zuwa.
Wancan inna ma'al usri da ya ƙara cewa usri, wancan da aka fara faɗa shi ya sake maimaitawa. Fa iza faragta, idan ka idar daga sallah, fansab, ka kafu kai ta addu'a. Wa ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, fargab, ka kwaɗayi, ka nemi, ka yi kwaɗayi, ka yi tawadu'i, ka yi ƙanƙan da kai, kai ta roƙon Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين.
Wannan sura, suratul Tin, makiya ce, tana da ayoyi guda 8. Bismillahir rahmanir rahim. Wattini, Allah na rantsuwa da bishiya ko itace na ɓaure. Zaitun, Allah na rantsuwa da itace na zaitun. Wa turi sinin, Allah na rantsuwa da turi sinin, wato wani dutse ne wanda Allah ya magana da Annabi Musa a cikinsa. An ce yana tsakanin Misra nan dai Afirka da Sham. Allah ya faɗa. Laqad khalaqanal insana, wallahi haƙiƙa mun halici jinsi na mutum, fi ahsani taqwim, a cikin mafi kyawun daidaituwa. Summa radadnahu, sannan muka dawo da shi asfala safilin, ƙasan ƙasa. Illal ladzina amanu, face waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, falahum ajrun ghairu mamnun, lada ya tabbata gare su ba tare da an yanke musu ba.
إلا الذين إلا الذين ما يكذبك.
Na? Fama yukazzibuka ba'du biddin, me ke gare ku ne ya ku kafirai, ba'da biddin, bayan addini? Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, yanzu Ubangiji bai zama mafi hukuncin masu hukunci ba? Eh, ai ya zama ko bala wa nahnu ala zalika min shahidin. Eh, in ka faɗi wannan wasu sai ransu ya ɓaci, wai bai zo a nasi ba. Eh, nasi sai nasi ya zo ake abu. Nasi ya hana abu shine ake amfani da shi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى.
Wannan sura, suratul Alaq, makiya ce ita ma, tana da ayoyi guda 20. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce iqra. Wannan iqra awwalu suratin nazalat wan nabi sallallahu alaihi wasallam bi ghairi hira'in, nazala Jibrilu kama taqaddama. Wannan sura ta sauka, ita ce farkon sura wacce ta fara sauka a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kogon Hira. Wannan sura ta sauka ta Ikra. Allah ya ce da shi ikra, yi karatu. Da mala'ika ya ce da shi ya yi karatu, sai ya ce ma ana bi ƙari'in, ni ba mai karatu ba ne. Ƙala ha talasan, sai da ya faɗi ta sau uku. Wa rasulu sallallahu alaihi wasallama ma ana bi ƙari'in, manzo Allah yana gaya masa ni ba mai karatu ba ne. Sai ya ƙara cewa iqra, ka yi karatu, bismi rabbikal ladhi khalaq, da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Khalaqal insana min alaq, wanda ya halicci jinsin mutum daga gudan jini. Iqra, yi karatu, wa rabbukal akram, ka girmama Ubangijinka. Allazi allama bil qalam, wanda ya sanar da alƙalami abin da zai rubuta.
كلا.
Allama al insana, ya sanar da mutum malam ya alam, abin da bai sani ba.
Kalla, tabbas, innal insana, lalle mutum, la ya tsaga, yayi ɗagawa, yayi shishigi.
أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
To wannan al'ada ta halitta ta ɗan adam, duk lokacin da kake so ka gane cikar mutum akan abin da yake kai, Allah ya bashi dukiya. To me yasa ake wa manzan Allah haka? An ra'ahu stagna, wanda yake masa hakan dan yana ganin kansa istagna, Allah ya wadata shi. Inna ila rabbika ruj'a, sai dai hakika ya manta zuwa ga Ubangijinka ne zai dawo. A ra'aita alladhi yanha, ba ni labarin wanda ya hana abdan, bawa, idan sallah, idan yana sallah. Sai na wato Abu Jahal ne ce, yanzu kuna kallon sa yana dungurawa a nan jikin Ka'aba, kuna kallon sa yana dungurawa, wallahi gobe in ya zo ba zan bar shi ba, in na same shi yana yi za ku ga me zan masa. Washe gari manzon Allah ya zo ya ɗaga hannu yana sujjada, ya tafi, aka ce gashi can mutumin fa, gashi can yana yi. Abu Jahal ya taho a guje, kafin ya ƙaraso daidai inda yake sai aka ga ya ci burki. Yana cin burkin sai ya dawo. Bayan annabi ya gama ya tafi, sai aka ce da shi, a kai da kake ta cewa za ka yi kaza, to ya aka yi kai haka? Sai ai ba ku ga abin da na gani ba, ai da na ƙaraso dab da inda yake rami na gani, ku ba kwa gani, kuma da na matsa halaka zan, shi yasa na fasa. Aka gaya manzan Allah, manzan Allah ya ce wallahi da ya ƙaraso mala'iku Allah zai sa sai sun gududduba shi. To shine dai wanda suke ce masa al-amin, amin, amma yau gashi kuma sun tsane shi. Me yasa? Duk wanda ya zo da irin abin da annabi ya zo da shi, wallahi sai an bar haka. Babu wanda zai zo da gaskiya ya ce zai ɗabbaƙa ta bai haɗu da ƙalubale, wallahi bai isa ba. A ra'aita alladhi yanha abdan idza salla, a ra'aita in kana alal huda. To ba ni labari, in kana alal huda, in ya kasance akan shari'a, aw amara bit taqwa, ko kuma yayi umarni da taqwa. A ra'aita in kazzaba wa tawalla, ba ni labari in ka ƙaryata kamar Abu Jahali, wa tawalla, ya juya ga barin imani. Alam ya alam, shin bai sani ba ne, bi anna Allah yara, Allah na ganin sa. Wai mutane in suna wani abun ba sa tunani Allah na kallon su. La illam yantahi, idan bai hannu ba, la nasfa an bin nasiya, Allah ya ce za mu kama shi daga makwarkwadansa. Nasiyatin kazibatin khati'a, makwarkwada wacce take maƙaryaciya mai kuskure. Faliyada'u nadiya, ya ce ya kirawo yan group ɗinsa, shine faliyada'u, kirayi nadiya, yan group, matasan da yayi tanadi, ya kira su. Allah ya ce sanada uzzabaniya, mu kuma wallahi da sannu za mu kira zabaniyawan mu. To abin da Allah yake nufi da zabaniyawa shine waɗanda suke da wani horo na musamman, ba ordinary mala'ika ba, kowane irin mala'ika ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya fito ya kirawo waɗanda yake cewa yayi tanadin nasu, to da Allah sai ya fito da mala'iku kowa ya gansu. Kalla, tabbas ya rasulullahi, la tuti'hu, kar ka saurare shi, kar ka bi shi. Wasjid, kayi sajada, waqtarib, ka nemi kusanci da biyayya ga Allah, rabu da su.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى
Sama'id duniya, daga lauhil mahfuzi zuwa ga saman duniya, min al'arshi ila sama'id duniya, fi lailatul qadri, a daren lailatul qadri. Wa ma adraka ma lailatul qadri, wa ya sanar da kai menene lailatul qadri? Lailatul qadri, daren lailatul qadri, khairun min alfi shahr, daidai yake da ainihin yafi wato wata 1000. To wata dubun nan idan ka buga lissafi sai ya baka shekara 83. Shekara 83 idan kai biyayya ka ba Allah a wannan daren, to Allah zai rubuta ma ladan wanda ya shekara 83 da wani abu da wasu ɗan ɗugunguna ya ba Allah a ciki. Saboda haka daga yau, yau muna azumi 22 insha Allah. To ko da ba za ka miƙe da daddare kai wani abu ba, in ka zo yin sallah da daddare kafin ka kwanta ka samu ko raka'a biyu ne ka yi, ka yi istighfari, ka yi salatin annabi, ka yi hailala, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah abin da za ka roƙa na minti 5, to ka raye daren lailatul qadari. Abin da ake nufi, mutane da yawa za ga an miƙe mutum tun dare har gari ya waye yana ta ƙoƙari yana ta yi. Shi fa Allah ba a burge shi da abu mai yawa, kuma ba a burge shi da abu ƙanƙani. Shi abin da yake nema komai ƙanƙantarsa, in dai an yi ikhlasi to Allah sai ya karɓi wannan abu. Kuma kamar yadda nake maimaitawa, duk lokacin da ka zo za ka roƙi Allah, abin da na faɗa kar ka manta waɗannan abubuwa guda huɗu. A cikin abubuwa guda huɗun nan, lalle ka roƙi Allah ya baka lafiya imani, ya baka lafiya a cikin jikinka. Lalle ka roƙi Allah ya baka ainihin zama lafiya a cikin gidanka da 'ya'yanka da matanka da maƙota da unguwoyinmu da garuruwanmu. Na uku, ka roƙi Allah ya baka kuɗi, kuma ka ɗebo dare da goron dutse na kuɗin, kar ka tsorata. Wanda za ka roƙa, wanda ya fi duk abin da za ka roƙa bai kai ɗigo ɗaya na ruwa ba in an ɗauko shi a teku. In ya baka bai kai wannan ba abin da za a baka, in zai ba wa duniya da abin da ke cikinta bai kai wannan ba. Saboda haka ka lazamta. Shi sa na baku wani misali, na ce da yawa mutum zai ɗaga hannu ya ce Allah, yanzu da addu'a zan yi ce Allah ka bani tiriliyan, dariya za a yi mun ko? Sai a ga ai yayi yawa. To ka manta wanda zai bayar ɗin, mai bayarwar shi kake kallo. Amma in dai ka san girman wanda zai bayar, to duk abin da ka kamfato zai iya baka. Amin. Ina jin a wannan sati wata baiwar Allah ta ce, ina ji tana ta ce wai ta yi addu'a, ta yi addu'a, Allah ya ansa mata addu'ar ma bata sani ba. Irin abin da ake sawa a rediyon nan, ta bugo Malam Ibrahim Khalil tana gaya masa cewa ta yi addu'a, ta yi iyayenta shekaru ta yi tana roƙon Allah ya bata maka. Ta ce na yi, na yi, na yi, har zuciyata ta fara sarewa ko in haƙura. Malam ya ce da ita, to daga yau kar ta ƙara roƙon Allah, ta yi haƙuri ta zama za ta nutsu ko? Ta ce eh, shikenan. Bai gama ba sai wani bawan Allah ya kira shi ya ce ya biya mata maka. Kaga kana addu'a baka san Allah ya biya ma ba, baka sani ba. Ka roƙa mutane abin da yasa ɗan adam gaggawa ce da shi. Idan ba za a ansa ma addu'a ba, za a baka damar da za ka ɗaga hannun ba. To saboda haka muna da nauyi. To in ka san ba za ka iya miƙewa da daddare ba, to in kai sallar ashan ka gama, ka shiga gida ka gama komai, kwanciya ta rage ma, to duk abin da za ka yi roƙi Allah a nan, in ka gama sai kai kwanciyarka. An fahimta ko? To in kai daga yau in ka fara har zuwa washe gari ana gobe sallah, in kai wallahi ka riski daren lailatul qadari. Allah ya sa mu riska. Tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna sauka, wa ruhu, da ruhu shine mala'ika Jibrilu, fiha a cikinta, Bi izni rabbihim, amma da izinin ubangijinsu. Min kulle amrin, daga dukkan wani lamari da Allah yake zartarwa. Salamun hi hatta, a wannan daren babu wani abu a cikinsa sai aminci, hatta matsala'il fajri, har wato alfijir ya keto. To da zarar alfijir ya keto kuma shikenan, sai a ɗaiɗaibe kaya, wanda ya samu ya samu, wanda bai samu ba shikenan. Ai Allah ya sa mu samu dan alfarmar annabi. Abinda muka faɗa daidai namu ne, wanda muka yi kuskure, abinda muka faɗa daidai na Allah ne, Allah ne ya kaddara haka. Wanda muka yi kuskure to kuma namu ne, muna roƙon Allah, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Waɗanda ake sawa a cikin wato ‘yantattun bayi a wannan wata, Allah ya sa mun shiga. Waɗanda ake zaɓin su a sa su cikin bayi na ƙwarai, Allah ya sa mun shiga. Allah ka raba mu da duniya lafiya. Allah muna roƙonka, yadda kai mu cikin musulunci, ba shawara aka baka ba. Allah muna yi maka magiya, Allah ka matar da mu cikin musulunci dan alfarmar annabi. Allah ka ba mu dukiya mai yawan gaske wacce za mu yi wa addinin ka hidima a cikinta dan alfarmar annabi da albarka addinin Islam. Istighfari 11. Kuma kamar yadda na faɗa.